Ki zaman aure ko kar ki zaman aure dai dole ki yi rayuwa da namiji. Ɗabi'a ce, haka ne ko? Mace ta yi alaƙa da namiji ai nature ne. Ta isa ta yi beating wannan nature ɗin? Saboda ko ki zauna da wadda zai baki umarni ya hane ki, ya ce ki yi ki yi, ki bari ki bari, ko ki yi da oganki a ofis. Ina shi ma zai baki umarni. In a ofis zai baki umarni, kin saki ce ba za ki bi ba ne? Haka ne ko ba haka ba? So da safe ko kin yi aure ko baki yi aure ba, akwai good morning sir da safe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ina kika je ki ta tunanin ya da ki kare kanki, me yasa baki yi kaza ba? Idan mutumin banza ne ya miki maganan batsa, ba yadda kika iya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To wadda Allah ya mishi gamdakatar, idan ya zo ɗauko al'amari sai ya ɗauko na dace. Wadda ya taɓe sai ya ɗauko kishiyar dace, shi kuma a matsayin dace ne. Duk waɗannan rigingimu da ake yi na hakkokin mata da sauransu da sauransu, ana yi ne akan matan musulmai. Duk kar ka raba ɗayan biyu, akan matan musulmai. Saboda haka duk misali idan an zo bugawa, za a buga shi ne akan matan musulmai na arewa. Kun fahimta? Bautan da matan wasu wurare suke yi, matan arewa ba sa ɗayan gomansa. To amma da yake su suna da 'yancin su yi fitsararsu yadda suke so, to suna su ba tauye hakki ba ne. Ka taɓa bin wani lungu a cikin garuruwan musulmai kai karo da wata mata tana ɗaukan kankare? Jama'a mun fahimta? To amma na waccar da aka barta ta ɗauki kankare ta je ta yi abinci wa mijinta ya ci, kar ka ɗauka wallahi suna ganin wai wannan an tauye mata hakki ne. Wannan dai da take kule a gidan aure ita ce aka tauye mata hakkinta. Jama'a mun fahimta? To haka ne. Duk wannan maganganu da kake jin musulunci suke bibiya, shi yasa nake gaya ma 'yan uwa sau da yawa, yana da kyau addinin mu babu tsarin da bai zo da shi ba. Da yawa waɗansu musu suke buɗe ƙofa waɗannan fajirai su samu inda da su makale. Ai aka ce sai bango ya tsage ko? Tunda ku suke nufi, kun gane ku suke nufi, addinin ku suke nufi, al'ummar ku suke nufi, to sai ku shirya mu haka saboda fuskantar wannan ƙalubale. Jama'a mun fahimta? Ba wacce ta dace ta samu kula irin mace. Mun fahimta? Saboda haka ku riƙe iyalanku da kyau, ku yi tarbiyyarsu. Ke kuma in ma baki yi zaman aure ba, ai za ki yi zaman wani ƙato. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Haka ne. Saboda haka ana hure musu kunne, a'a an kule ki, an miki menene, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Eh, ke ai kina da addini. Saboda haka ba za ki rayu kan abin da kika ga dama wajen yi ko bari ba. Idan kina da ra'ayinki kuma sai ki duba addininki kuma me ya ce. Jama'a mun fahimta? Idan addininki ya umurce ki sai ki kiyaye, idan addininki ya hana ki sai ki hannu. Kuma kana ganin wannan tunanin da su iya galaba akan mutanenmu ne? A kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Yadda kike ganin kin fi tsarance, to ga sunan ki je ki ga yadda 'yan mata suke sakan Ƙur'ani yadda ya kamata. Ta fi ki komai kuma ta fi ki mutunci. Ko ke ce aka ajiye ki, aka ajiye ta, aka ce wa babanki ya zaɓa, ita zai zaɓa. Haka ne ko baka ba? Ga sunan ka je ka ga yadda suke fita da first class na tafsirin Ƙur'ani da haddan Alƙur'ani. Ta fi ki bokon, ta fi ki addinin, ta fi ki mutuncin, kuma tana rayuwa a cikin al'umma. Ba shi kenan ba? Shi kenan.
Ke kuma ki je ki yi ta abubuwan da zaki. Ƙarshen dai alewa ƙasa, ki rubuta ki ajiye. In dai duniya ce, ai ta tafi da dubbanki. Kuma akwai mummunan fitsara ma irin faɗa da addini? Wallahi babu. To suna nan duk wannan maganganun da kake jin, kar ka ɗauka wai ana yi ne don a ceto mata, ana yi ne don a yi faɗa da addini. Saboda haka yarinyar da take gidan ubanta ake kula da ita, ake mata tarbiyya, ko matar da take gidan mijinta ita ce target. Yanzu idan tozarta mata mummunan abu ne, waɗannan karuwan bayan garin akwai masu tozarta mata irinsu? Idan mata da su nemi hakkinsu wani ya tozarta su, waɗannan karuwai da suke Sabon Gari da irin waɗannan bayan gari da sauransu, akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Babu. Ai jinsinka ya tozarta ka shine tozarci. Ga karuwai a bakin titi, mutum zai wuce suna kawo kansu, suna tallan kansu. Akwai masu walakanta mata irin waɗannan karuwai? Kina ya mace ki je bakin titi ki tsaya kina jiran namiji, in ya tsaya ki kawo kanki ki tallata mishi. In kuna neman masu walakanta mata, akwai wanda ya wuce waɗannan 'yan iska? To yanzu su ba su bane matsalar, waɗannan karuwan bakin titin na cikin gidan aure su ne matsalarsu. Iya matsalarsu kenan wannan na gidan auren. Ku riƙe aurenku da kyau, ku kuma ku riƙe matanku da kyau. Ku kula da matanku, ku yi musu yadda addini ya ce a yi. A je zuwa Allah yana nan, Allah zai kare addininsa ko ba kowa, ko ba kowa Allah zai kare addininsa. Idan mata suna neman haƙƙinsu, waɗannan fitsararrun TikTok ɗin ba su ya kamata ku je ku buga a kotu ba, yadda suke walakanta ku. To duk waɗannan yara da kake gani a TikTok suna fitsaransu da sauransu, wallahi abunsu yara ne wayayyu masu 'yanci. Waɗannan dai 'yan matan da suke saka hijabin su ne matsalarsu, su ne matsalarsu. Mutu bi gaizikum. Saboda ka duk da ka ji wata ƙungiya menene menene da sauransu da su, duk irin waɗannan abubuwan ne. Akwai waɗanda suka zo suka kawo mun gayyata irin wannan ƙungiyoyin. Akwai 'yan uwa a nan lokacin da suka kawo muna majalisi na yamma. Zan yi magana akan fyaɗe, menene menene, fyaɗe ya yawaita. Mu yanzu za ku zo gaya mana fyaɗe ya yawaita? Mu da kullum muke cikin rigingimun al'umma. Ai mun san abubuwan da yake faruwa. To suna so zan gabatar da fefa a game da abin da ya shafi wayar da kan kaza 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 kaza. To bayan sun gama gabatar da maganan, da yake na san channel ɗin, sai na ce musu, to ni har yanzu a karatuna na addini na gagara na bambance tsakanin fyaɗe da zina, domin duk inda ka samu fyaɗe zina ne. Duk inda ka samu fyaɗe zina ne. Saboda haka in an yi magana akan zina kawai an haɗa hadda fyaɗe. To tushen fyaɗe daga zina ya taso. Saboda haka zan yi laccar akan zina sai mu shiga fyaɗe. Na rantse muku da Allah, a gun wakilin ita ba za su yadda ba. Kaga ai su ba su so a yi magana akan zina, akan fyaɗe ne. To fyaɗen ma kar ku ɗauka wai fyaɗen ne target. Waɗannan 'yan mata da ba su zuwa makaranta, ba su kaza, in damuwansu ne ai da duk sun taimake su sun shiga makaranta. Ba shi bane fyaɗen ma, akwai wani abu behind yaƙin da ake yi ɗin, ba wai fyaɗen ne damuwansu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ce ba za su yadda ba. Kenan ba za su yadda a je gabatar da laccan a yi magana akan zina ba. To kai ka taɓa jin wannan ƙungiyoyin sun gayyaci wani malami wajen gabatar da fefa sun ce musu magana akan zina? A'a. Fyaɗe. To kar ku ɗauka fyaɗen shine. Ai musulunci ba fyaɗe ba. Ta ba da kanta ma da son ranta ma In zina ne Allah ya hana, balle wacce aka mata da ƙarfi. Kun gane magana? Ba ma fyaɗe ba, ta yarda ma da kanta a yi da ita, musulunci ya yaƙe shi, balle wacce aka mata da ƙarfi. Musulunci zai goyi bayan fyaɗe ne? Ai ki je gidan da kanki da kanki ma ki ba da kanki ma Allah bai yarda ba, kuma annabi bai yarda ba, musulunci bai yarda ba, balle kuma a yi da ƙarfi. To ba wannan ba ne damuwansu. Allah ya samu dace.